Yawwa, bari nuna muku yadda ku yi amfani da bidiyon wasu ku samu kuɗi da su a Facebook. Kamar yadda kuka sani, a bidiyon da ta gabata mun koyar muku yadda za ku buɗe wato account ɗinku kuma yadda shi professional mode ko kuma ku yi amfani da page. Kasancewar a yanzu haka Facebook sun ba da damar da za a iya samun kuɗi da su ta hanyar idan kana ƙirƙirar abu naka, content naka, kana ɗorawa, to idan ka kai wani mataki za su iya inviting ɗinka ta yadda su ba content monetization. Idan suka ba content monetization, to duk abin da za ka yi a ciki za ka na samun kuɗi, kama daga rubutu da za ka na yi, wato posting, ko kuma ɗora hotuna ko ɗora stories ko kuma ɗora bidiyo, duk abin da kai za su na biyan ka. Wanda idan ba ku manta ba, a bidiyon da ta gabata na koyar da ku inda ku mayar da account ɗinku professional mode. Sannan kuma in ce sai kuma mataki na gaba shine yadda za ku fara samar da content naku na kanku. To kafin mu kai ga yadda za ku fara ɗaukar bidiyon wasu kuna ɗorawa a wato Facebook ɗinku, zan faɗa muku wani abu. Wato abin da zan faɗa muku shine yana da kyau a ce kana ƙirƙirar abu naka na kanka ne, baka buƙatar ka ɗauko na wani. Sai dai idan ya kasance baka da idea da kana ƙirƙira ko kuma baka da wani abin da kana yi, to ana iya samun bidiyoyi na wasu ana amfani da su kuma kana ɗora duk da wancan ya ɗora, ko kuma ka ɗauko su a wasu wajajen, kai ma sai ka zo ka gyara su sai ka ɗora ko ba ka samu copyright ba. To wannan hanyar ita zan nuna muku. Na san kuna cin karo da ire-iren waɗannan bidiyo waɗanda za ku na ganin ga bidiyon kuma gefe ga wani mutum, ga mutum mai bidiyon ko kuma wanda ya ɗora in yana ɗan magana daga gefe haka dai. To irin wannan nake so zan koya muku. Da haka yanzu da farko abin da ku yi, na farko za ku yi downloading na application mai suna CapCut, wanda da shi ne za ku na wannan editing ɗin. Sai abu na biyu, za ku ɗauko bidiyon da kuke so ku yi amfani da ita. Za ku iya ɗauko ta Instagram ko Facebook ɗin ko kuma TikTok da dai sauransu. Da haka yanzu kai tsaye za mu shiga TikTok domin mu je mu nemo bidiyo da muke so mu yi amfani da ita. To waɗannan su ne bidiyoyi da kuke gani. Za ka zaɓi bidiyon da kake so. Misali yanzu kamar wannan bidiyon, kamar yadda kuke gani, to muna so mu ɗauko wannan bidiyon. To idan ka zaɓi bidiyon da kake so, sai ka zo nan wurin ka danna alamar sharing ɗin nan, sai ka zo nan sai ka yi copy wato link, sai ka yi copy link ɗin nan. Abu na gaba, sai ka fita sai koma cikin Telegram ɗinka kamar yadda kake gani. Sai ka zo nan wurin sai ka yi searching wato TikTok downloader. Amfanin wannan TikTok downloader in za ta baka dama ka yi downloading na bidiyon TikTok ba tare da watermark ba. To bayan ka kwafa wannan link ɗin ka shigo TikTok downloader, sai ka danna wannan alama ta nan, sai kuma ka danna wannan alama. Dandanan bidiyon zai tafi. Sannan idan ka lura daga nan za su sama send a video. To za a turo ma bidiyon sai kai downloading sa kai tsaye babu watermark. To kun ga bidiyon yanzu idan na ɗauko shi ba watermark, saboda haka sai in danna kan nan ɗinsa domin ya gama min downloading. Bayan ya gama downloading, sai ne save ɗinsa akan gallery na ta yadda zan samu damar da zan yi amfani da shi. Gashi nan, sai ne save to gallery. To yanzu idan muka fito muka shigo cikin wato file manager mu, ga bidiyon mu nan a nan wanda ba shi da watermark. Haka idan a Facebook ka ɗauko shi, kun ga shi da baya zuwa da watermark, to za ku iya ɗauko shi ku yi amfani da shi. Abu na gaba yanzu sai mu buɗe application ɗin mai suna CapCut. Ga ta nan, za ku same ta a Google Play Store ko kuma Google. Bayan kun buɗe ta kamar haka, to kafin ku yi wato ku fara amfani da ita ma, ko kuma mu ce za ku je ku ɗauki bidiyo wanda za ku ɗauki kanku a bidiyon domin da shi za ku yi amfani. Za ku iya ɗauka da wayar ku bidiyo dai haka na kanku kuna ɗan wani emotion haka kuna dai, ya danganta dai kamar da yadda kuke gani ana yi dai. To farko idan kuka buɗe ta sai ku shiga new project kamar haka. Bayan kun shiga new project, yawa sorry, bayan kun shiga new project za ta kawo muku bidiyoyinku kamar yadda kuke gani. To wannan ke ga shine bidiyon mu da muka ɗauko, sai mu danna kansa kamar haka. Sannan sai mu zo nan sai mu zaɓi HD ɗin domin ya zo da clear, sai mu danna add ɗin nan. To bayan mun danna add, to bidiyon mu zai fito a nan. Abu na farko da za mu fara yi, kun ga bidiyon dama akwai sound kuma so muke mu yi jawabi akan wannan bidiyon. To da farko za mu fara danna kan bidiyon kamar haka. Bayan mun danna, wasu abubuwa za su fito a nan, sai mu duba mu zo nan inda aka rubuta wato volume, gashi nan, nan wurin sai mu danna kansa. Idan muka danna sai mu kashe volume ɗin nan. To mun kashe volume ɗin, kun ga ba volume kenan yanzu, baya bidiyon ba ta magana, kawai iya bidiyon ce haka. Sai mu danna wannan alamar da good ɗin nan, sai mu dawo farkon bidiyon. To yanzu sai mu ƙara danna wannan kibiya ta nan wurin, sai mu zo nan mu shiga inda aka rubuta overlay ɗin nan, sai mu danna shi. Bayan mun danna sai mu shiga add overlay kamar haka, sai mu danna kansa kamar haka. To daga nan sai mu zaɓo bidiyon mu wanda muka yi recording ɗinta. Bidiyo wanda muka yi recording, wannan ita ce bidiyon da muka yi recording misali, sai mu danna kanta kamar haka, ita ma sai mu zaɓi HD. To kuma za ku sami bidiyo ne ku yi kamar yadda kuke ga wannan da wannan. Za ku ɗauki bidiyo naku wanda kuke ɗan motsi haka da hannunku, kuke ɗan nuna kamar ana jawabi haka, wanda shi ma dai ba magana misali akai, sai ku zo sai ku danna. To bidiyo gashi nan zai hau nan. To idan bidiyon ya kasance ya yi faɗi irin gefe da gefen nan, gashi nan ya yi faɗi nan da nan, So za ku ɗan iya cropping ɗinsa ko ku ɗan wato ku ɗan rage shi. To shi kuma za ku zo ku janyo wannan abubuwan ne da kuke gani, sai ku janyo, sai ku janyo haka, sai kun shiga wannan da aka rubuta transform ɗin nan. Wannan kenan, sai a danna wurin kamar haka. Bayan an danna transform ɗin nan, sai a zo a shiga wannan resize ɗin, gashi nan, sai a danna kansa kamar haka. To zai buɗe kamar yadda kuke gani. To sai ku rage faɗin bidiyon, misali kamar haka, sai ku ɗan rage shi. Sorry, bari mu ƙara komawa, sai ku duba haka, sai ku ɗan rarrage wannan faɗin nasa dai da sauransu. So haka za ku ɗan yi, ku ɗan jajjanyo gefe da gefe. So ni kasancewar akwai alamar wannan idan wato navigation ɗin na hisa, idan nan janyo za ku ga alamun yana min back. To amma da hannunku za ku yi amfani ku ja nan gefen nan, shi ma ku jajja, ya danganta duk, sai ku jajjanyo shi. Ko kuma ku yi amfani da wasu daga cikin waɗannan domin ku ja shi yanda kuke so ya kasance ya ɗan zama ɗan siriri, misali kamar haka. To bayan kun mar haka, yanzu ga wani alama na sama, wannan alamar good ɗin gana gashi nan, sai ku danna kansa kamar haka. Yanzu bidiyon ku zai fito haka. Idan kuka yi haka kuma ya idan kuka yi haka za ku ƙara shi ko za ku buɗa shi, sai ku dawo da shi gefen inda kuke so ya kasance kamar haka misali, sai ku dawo da shi nan wurin, sai ku dawo da shi nan wurin kamar haka. To yanzu abu na gaba, sai ku ɗan taɓa wannan alama na nan. To bidiyon ku ga ta nan can, sai ku ja, ku ja, ku ja kamar haka har sai kun je ƙarshen bidiyon. Idan a ce misali bidiyon taku ta ƙare amma kuma nan bai ƙare ba, to za ku taɓa kansa ne, sai ku janyo wannan abar, sai ku danna split ɗin nan domin ku rage shi. Idan kuma ya zo a daidai, to shi kenan. A ƙarshe ku lura akwai wata alamar watermark da kuke gani, sai ku taɓa kanta kamar haka. Bayan kun taɓa, sai ku danna delete, shi kenan kun goge ta. Ita ma bidiyon naku inda surutu a kai, wato akwai hayaniya ko akwai wata maganganu, shi ma za ku taɓa wannan alamar ne, sai ku zo ku shiga sound, ko mu ce wato sound ko wanda za ku rage mar yawa volume kai, sai ku shiga volume, sai ku rage masa volume shi ma haka, sai ya kasance ba volume. Sannan idan kuna so bidiyon naku ya kasance iya ɗan sharp ɗin ku haka yayi, za ku yi amfani da wannan mask ne kamar haka. Idan kuka yi amfani da mask, sai ku zaɓi kalar da kuke so, misali circle ɗin nan. To sai ku ja shi daidai inda kuke so kamar haka. In iya kan kuke so ya fito, misali kamar haka. Na san kuna ganin irin waɗannan ma ana yi haka. To haka za ku mar misali iya haka kuke so, sai ku yi amfani da shi a haka. Idan kuma kuna so ku cire wannan background ɗin ma nasa na jikin bidiyon background ɗin, to shi ma za ku taɓa kan bidiyon ne, shi dai wannan da kuka ɗora ta overlay ɗin, sai ku shiga remove background, gashi nan remove BG, sai ku danna kansa, sai ku cire, sai ku shiga chroma key, in kore ne a ciki, sai ku taɓa alamar, sai ku ɗan ja ne ku kai koren, kun ga za ku ga ya fita. To haka yake. Sai ku danna wannan alamar good ɗin. Idan ma custom kuke so su yi muku removing kai tsaye, to da wannan dai za ku danna. So idan kuma kun yi mistake kuke so ku dawo baya, duka da wannan abin za ku na amfani. Ga nan kibiyan na ga ina dannawa, ina so in dawo ainihin yanda bidiyon yake, ba na so na yi amfani da wannan abin yawwa. To yanzu shi kenan. Misali a ce idan muka yi play ɗinsa kamar haka, za mu danna alamar play, sai ya haka, kun ga. To yanda za ku yi, kun ga yanzu wannan bidiyon na kai mun kashe magana, wannan ma mun kashe magana ko ba magana a kai. To sai muke so mu yi voice over mu ɗora. To za mu tsayar da bidiyon ne, sai mu dawo farko. In muka dawo farko, sai mu taɓa wannan alamar, sai ya dawo mana farko, ko kuma mu ƙara taɓa shi nan ya dawo farko dai kamar haka. Har overlay ɗin nan duka ku yi back, ya dawo farko, ya zo kamar nan. Sai ku zo ɓangaren audio nan wurin, sai ku danna kamar haka. Sai ku zo nan da aka rubuta recording, gashi nan. A wasu kuma ku ga ya rubuta voice over, sai ku danna record. Bayan kun danna, to sai ku na record, sai ku danna record kamar haka. Zai counting zuwa 3, sai ku fara recording ɗinku. Misali ku yi recording ɗin da kuke so ku yi akan bidiyon. In ya gama, kuka tsayar shi, sai kuma ku danna wannan alamar plus ɗin. Shikenan, recording ɗinku ya hau. Yanzu idan kuka zo kuka yi play, za ku ji recording ɗinku ya hau. To na san kuna cin karo da ire-iren waɗannan bidiyon. To kuma ɗaukan ba dole a wannan background koriyar ba, za ku yi amfani da kowace irin ma ɗauka ce. To za ku yi play ɗinsa yanda kuke so. Idan kun yi adadin da kuke so, misali iya nan kuke so kawai ya kasance, can kuma ba kwa son shi, nan gefen abin da nan ba kwa so, to za ku taɓa kan wannan ɗin ne, sai ku taɓa split ɗin nan. Shikenan, zai nuna alamar yana kai, sai ku danna wannan alamar.
Yawwa, sannan idan muka ƙara yin nan haka muka ga overlay ɗin nan, to shi ma wannan gashi nan za mu taɓa kansa ne, shi ma sai mu taɓa split ɗin nan, sai mu fille shi. To kun ga mun bar abin namu iya waɗannan second ɗin. Shi ne idan muka yi play, gashi nan kamar haka. To a yanzu haka wannan bidiyo ya zama na ba copyright, da mun kashe sound ɗin kawai su iya hotunan su, sannan ko mun ɗora namu wanda yana nuna a matsayin kamar wani ne yake. Shi kuma nan ba dole sai a nan ba, ina ne ko ina ne ku ya bar shi. In kuka ga dama ku ja shi nan ko ku ja shi nan, duk inda kuka kai shi da kuka ga ya dace da ra'ayinku, a nan za ku bar shi. To haka yake. Bayan kun tabbatar da kun gama komai, to yanzu abu na gaba inda ku yi save, sai ku shiga nan wurin inda aka rubuta ultra ɗin nan HD, sai ku danna nan. To ya danganta, idan kuna so kai full HD 2K gashi nan, sai ku kai shi nan. Idan 180 ne, idan 720 ne, to sai ku zaɓa dai. Bayan kun zaɓa sai ku danna export kamar haka. Daga nan sai ku jira za a fara wannan abin da kuke ga sai ya kammala wannan gabaki ɗaya exporting ɗin nan. Daga nan sai kenan kun gama exporting ɗinsa. To ku ga, yawwa, shi kenan kun gama. To yanzu sai ku danna alamar done. Gashi nan. To daga nan idan kuka fito kuka shiga gallery ɗinku, to ga bidiyon ku nan a nan. Idan muka danna za mu gan shi ya fito kamar haka. To yanzu wannan bidiyon za mu iya zuwa mu yi upload ɗinta a Facebook ɗinmu ba tare da mun samu matsalar copyright ba. To wannan shi ne, da fatan an fahimta. Amma dai shawarar da an badawa shine mutum gaskiya ya kasance yana ƙirƙirar content nasa. Idan kana da wata idea ko wani abin, kai kana ƙirƙirar naka, ya fi a ce kana ɗora na wani. A halin yanzu dai Facebook ba sa ba da copyright a irin waɗannan. To amma maybe idan abu yayi tafiya ta yi tafiya, za su na iya ba da dama a ɗora copyright, musamman waɗanda ba su editing sosai yanda ya kamata ba. Kun ga kenan ƙwara mutum ya kasance tun yanzu ya san yadda zai ƙirƙiri abubuwa nasa na kansa, ta yadda sai dai wasu su ɗauka ma su yi copy, ba kai ka ɗauko na wani ka zo ka yi copy ba. To wannan yana ɗan taƙaice. Saboda haka idan ka fara iya haɗa editing na bidiyo ko ƙirƙirar bidiyo, kawai sai ka ci gaba da ɗorawa a Facebook ɗinka. Kana ɗorawa kana sharing, haka za ka ci gaba da samun engagement har ta kai ga ka kai matakin da za su baka monetization.